A ranar 14 ga watan Mayun shekarar da muke ciki, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu rahoton wata mata mai suna Fatima Salisu, wacce aka fi sani da matar Malam, 'yar shekara 35. Fatiman dai ta yi yunkurin kashe 'yar makocinsu ne Malam Usman Abubakar, bisa zargin Usman ɗin yana baiwa mijinta shawaran yin ƙarin aure. Shine ta yanke shawarar kashe 'yar Malam Usman, wato Sharifa, ta hanyar burma mata wuƙa a ciki, wadda a cewar Fatima wukar da ta yi yunkurin aikata kisan kan ma bata gama biyan kuɗinta ba.
Ranar Lahadi abin da ya faru, ni na kamo yarinya ne, na mun taho Mariri, na saka mata wuƙa a ciki.
Me yasa kika yi haka?
Kawai dai dan ina zuga, ina tunanin babanta yana zuga mai gidana.
Me yasa ga mutane
Zigar me yake masa?
Kawai dai haka dai nake zargi.
Ziga mai gidanki akan me?
Akan dai ko yayi aure dai suke zuzzuga haka kawai.
Ya rabu da ke ne?
Bai rabu da ni ba.
Ƙari ake zai yi?
Eh.
Me yasa kika yi tunanin ɗaukan ita yarinyan? Ai yana da mata. Shi mijinki, me yasa kika ɗau hucinki kika faɗa akan yarinyan?
Haka ne, to sai dai a yi min haƙuri.
A'a, me tunaninki da kika ɗau yarinyar?
Kawai dai ne mata haka ne kawai.
Da kika ɗauko yarinya, me kika yi mata?
Caka mata wuƙan na yi.
A ina kika caka mata?
Dama a ciki zan caka mata, sai ta tare, he ne mata haka don ta matsa na saka mata a cikin, to da ta ƙare wuya sai na sa mata a cikin.
A ina kika samu wuƙar?
Saya na yi.
A ina?
A Maririn nan.
An ce baki gama biyan kuɗin wuƙar ba.
Nawa kika siya wuƙar?
Eh, 300 ce, sai saura 100 kuma he bayan ya gama min ya ce 100 ina cika min, na ce ai ba a nan nake ba, ya ce wai daren na zo, na ce ai ni ba na zuwa nan kasuwa.
Daga bisani Fatiman ta ce ayo Allah ayo Annabi a yafe mata, tunda dai Sharifan bata riga ta mutu ba, kuma ta ce tana zaton ita kanta Fatiman ma tana zaton tana da taɓin hankali.
Ban ji daɗi ba, da Allah ina roƙon kotu mai adalci ta min afuwa dan Allah, saboda ko yaran nan na bayana, dan Allah ku yi haƙuri.
Me yasa kika aiwata hakan kika gudu kuma don an ce a Jigawa aka same ki?
Kar ku kai ni waje. Kawai Sharrin sheɗan ne, sharrin sheɗan ne wallahi. Dan Allah
Me yasa ba kya so mijin naki ya ƙara aure?
Ina roƙon ku saboda muna cikin yanayi ne yasa kawai.
Wani irin yanayi?
Yau dai rayuwa yau da kullum ai sai Allah.
‘'Ya'yanki guda nawa?
Ya takwas.
To yanzu kina so ke a miki afuwa, amma kina nema ki kashe 'yar mutane.
To tun da ban kashe ta ba, dan Allah ina roƙon kotu mai adalci ta yi min haƙuri dan Allah, tun da ban kashe ta ba.
Amma yarki aka yi wa haka, ya zaki ji?
Wallahi zan ji ba daɗi, amma haƙura zan yi.
A ranar 18 ga watan ne dai da muke ciki, jami'an 'yan sanda suka yi nasarar kama Fatima wacce ta yi wannan aika-aika a wani ƙauye a jihar Jigawa, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya shaidawa manema labarai.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Tabbas ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, misalin ƙarfe 6 da minti 40 na yamma, mun samu rahoto mara daɗi, wato daga wani matashi da ke unguwar Kureken Sani da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano. An kira mu kira na gaggawa akan cewa an ga wata yarinya ƙarama a wani kango a wannan unguwa, wanda kuma an ganta da yanka a wuyanta, sannan kuma an caka mata wuƙa, wuƙar ma ta maƙale wato a cikinta. Bayan samun wannan rahoto mara daɗi, an yi ƙoƙari an ɗauke ta da wuri, an garzaya da ita wato babban asibitin Malam Aminu da ke nan cikin garin Kano, inda tana zuwa aka shiga aka fara mata aiki aka kwantar da ita. A lokacin da ta fara farfadowa, ta sanar da 'yan sanda cewa akwai wata makociyarsu a unguwar Gadon Kaya mai suna Fatima, ita ta ɗauko ta tun daga can ta sa ta a dai sau ta ɗauke ta, wanda bayan ta ɗauke ta ta kai ta wannan Kureken Sani, wanda a can ne kuma ta kai ta wannan kango, ta caka mata wuƙa a wuya, sannan ta ɗauke wuƙar ta caka mata, sannan a cikinta ta gudu. A bayan ta bamu wannan bayanai, mun dangana kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni ga duk 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha a tabbatar da duk inda matan nan take wato an kamo ta, wanda aka bazu tare da amfani da duk wani abu da muke amfani da shi domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya aka fita, wanda a cikin ikon Allah aka kai ga na farko kama mijinta. Bayan an kamo shi, mijinta mai suna Yusuf Aminu sai ya fara gaya mana cewa shi fa matarsa ma bata nan, wai ai tana da taɓin kai ne shi yasa ma ta aikata wannan aika-aika.
Daga nan ne kuma mahaifin Sharifa, Malam Usman Abubakar, ya bayyana mana yadda bagatatan ya samu labarin farɗe cikin 'yar tasa, kuma ya ce lallai yana kira ga hukumar rundunar 'yan sanda da ta biyo 'yar tasa hakkinta.
Eh, ni dai wannan zarge-zargen da take ta yi wai muna zuga mijinta ya ƙara aure. Eh, nace ina so a biwa 'yata haƙƙinta.
Eh, a bi mata haƙƙinta saboda ba ta san hawa ba, ba ta san sauka ba. Aka so a yanka ta, hakan bai yiwu ba, sannan aka caka mata wuƙa a ciki.
Daga bisani SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida cewa da zarar sun gama bincikensu za su gurfanar da Fatima a gaban kotu. Usman Ma'azu daga Kano a Najeriya.